Tsira na biyu. Ta'ala farjahu ya Imam Mahdi Rasulullah. Limamin tsira na biyu tuna ta musamman sayyid zaki limamin tsira na biyu sanadin sa na san su Imam Hassan, babu shakka ya tsamar da ni ba dan shi da ban san sa ba. Limamin tsira na biyu. Sauri ya cika zuciya, zan yaban ɗan sayyidina Ali. Limamin tsira na biyu, gidan Zahra sharifiya saboda akbar kuma limamin tsira na biyu, ya ga shahidin Karbala wanda ya ga dubin gaske. Limamin tsira na biyu, idan sauti in rausaya a masa zan yi tawassuli buƙata yin sa da zazzawa. Limamin tsira na biyu. Hassan yana cikin wanda manzon Allah ya faɗa. Limamin tsira na biyu, sa ababen a bayansa tun kafin hajjin hada. Limamin tsira na biyu, na faɗa a wurare barkatai ranka ya kuma jaddada. Limamin tsira na biyu, hadisin inni tarikin fi faɗaɗa tunani in baka san su ba. Limamin tsira na biyu. Al'ummar ba'adi isna ashara watan suna. Limamin tsira na biyu, ai kalifofin shari'a a baya nasu shari'a. Limamin tsira na biyu, Imam Hassan mabiyin su ne na ɗaya ga Ali baban sano. Limamin tsira na biyu, kusan da ukun su kanin sane sauran babu su ne halaka ce in ba a yi su ba. Limamin tsira na biyu.
اللهم إني أعوذ بك وذرياتك من الشيطان بك. Addu'ar da manzo wa kakan Imam Hassan Askari. اللهم صل على محمد وآل بيته سرير منزل آمد أئمة آل بيته da nake yawan alfahari. An haife shi shekara 3 bayan hijira. Ya zo ne a cikin Madinatul Munawwara. 15 ga wata Ramadan, wata na ibada iri iri. Sa'an da ranar sunan Imam Hassan ta zagayo, manzon Allah ya yanka raguna guda biyu. Asma'u yar Umais tun ranar aka yi masa aski na gari.
Taurarin duniya nake wawa mafita ga mai hankali, hasken shirya da manzo ya zo ya ta gurin haƙi su za ka riƙe kiyama ka sha gauna mabiyan suna balakali komai aikin ka su za su zama hujja kamar Hassan mai gaba.
Babban jika gurin ma'aikin Allah, Imam Hassan ta balan Fatima, shugaba sai da jagora, ba za mu bar ka ba.
Shahada kun ji su ne sharuɗanta, a garzaya bincike Bishir da ahali ne da Mamuda da su ake wanke komai rinsi muna gun su mun shirya Uba gaba za mu kai yaran duka sa na zamto a kan fadar Imam Hassan Mujtaba.
Kan jika wurin aikin Allah, Imam Hassan Mujtaba ɗan Fatima shugaba sai da jagora, ba za mu bar ba.
Imami ne cikin imaman shirya a ɗakunan Fatima, na biyarsa a martaba da dukkan daraja da su muke takama. Gatan ta ƙawata sallamawa Allah abun su ga isma sa ya fi laifuka da a domin ku Imam Hassan Mujtaba.
Kan jika wurin aikin Allah, Imam Hassan Mujtaba ɗan Fatima shugaba sai da jagora, ba za mu bar ba.
صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له الفداء. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi wa 'yan uwa maza da mata, muna taya kowa da kowa murna da kuma farin ciki da zagayowar irin wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, wadda ta yi daidai da ranar haihuwar imami na biyu daga cikin jerin limaman shari'a na gidan ma'aikin Allah Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wato shine Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Imam Hassan al-Mujtaba, kamar yadda ya zo cewa an haife shi a shekara ta 2 a wani ƙauli ɗin kenan bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama, a wani ƙauli ɗin kuma shekara ta 3, wanda idan aka ɗauki ƙaulin da ya ce an haife shi a shekara ta 2, to zai zama an haifi Imam Hassan da kwana 2 kuma aka tafi yaƙin Badar, saboda an yaƙin Badar ranar 17 ga watan Ramadan, shi kenan idan Allah ya kai mu, shi ne daidai da munasaban yaƙin Badar. Kenan an haifi Imam Hassan al-Mujtaba bayan kwana 2 kuma aka yi yaƙin Badar. Kuma a shekara ta 3 ɗin ne aka haifi Imam Hassan, to sai zama saɓanin haka nan. To shi Imam Hassan ɗaya ne daga cikin jerin limamai 12 waɗanda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ambata a cikin hadisai masu tarin yawa, wanda wuta ne an kawo nefa. To na'am, to nake cewa yana ɗaya daga cikin jerin su waɗannan limamai 12, wanda kuma ya zama shine na biyu a cikinsu, waɗanda manzon Allah ya ambata a cikin hadisai masu tarin yawa cewa halifofi waɗanda za su zo a bayansu su 12 ne. Kuma ba ma kawai ya ambaci adadi ba, a'a, har da ma sunayensu, kamar yadda wasu ruwayoyi ɗin suka tabbatar. Wannan a cikin wannan satin akwai wani ɗan salafiya da muka ɗan wata ‘yar gajeriyar tattaunawa da shi a kan abubuwa dai daban-daban. Ba ɗan nan garin ba ne, ya zo ne a Kano yake, amma dai ya san garin, kuma tsohon ɗan tawayiya ne, ɗan JTI. An nake taya shi jaje cewa JTI kuma dai ta mutu, ya ce wallahi abin takaici, kai dai bari. Da ce ashe kaya da JTI ɗin ta mutu.
To muna magana da shi dangane da magana ta kawo kan halifofi, na ce to ai mu mun yi imani ne da halifofin manzo Allah su 12. To sai yake cewa eh, su ma sun yadda halifofi 12 ne, amma ai manzo Allah bai ce da wane da wane da wane ba, kawai dai za a gano su ne bil ijtihadi. Sai na ce to shikenan, ku ijtihadin naku yanzu gashi kuna ta mutuwa bai kare ba. Mu kuma alhamdulillah mu ba bil ijtihadi muke ganowa ba, a bin nas da nasi kawai da illa iyaka dai ba ku so. Amma hatta a cikin littattafai na malaman Ahlus sunna akwai waɗanda sun kawo sunayen waɗannan a'imma ɗin alaihi salam su 12. Kawai dai idan mutum baya son abu ne sai ya fake da wani abin na daban. To shi Imam Hassan shine halifa na biyu a cikin jerin waɗannan 12. Alhamdulillah, mu ma ba ƙarfinmu ba ne, ba iyawanmu ba ne, ba dabararmu ba ce, ba iliminmu ba ne, ba wayanmu ba ne, ko ba haka ba? A'a, ta goma shi ne na Allah subhanahu wata'ala ta hanyar jagoran mu Maulanmu Sai Zakzaki hafizahullah, mu ma muka fahimci haka ɗin. Inda ba don haka ba, wataƙila mu ma da yanzu muna nan muna ta rafkanuwa a sallah. To Allah ta'ala, mun gode maka bisa wannan ni'ima da kai mana. Ko iya nan aka tsaya sai mu ce alhamdulillah, mun gode Allah, domin waɗannan a'imma ɗin suna ɗaya daga cikin waɗanda tabbas za a tambayi mutane su gobe kiyama. Yawwa, cikin jerin tambayoyin da za a yi wa mutum a kabari, ma dinuka ko wa man nabiyuka wa ma kitabuka wa ma qiblatuka, to hadda wa man a'immatuka, wa man hum a'immatuka, su wane ne kuma limamanka? Za a yi wa mutane wannan tambayin. Shi yasa ma idan an yi rasuwa wanda muka san cewa muwali ne, to mukan ma yi masa talqini, sai a je kan kabarinsa bayan an bizne shi, sai a ƙara masa talqini waɗannan abubuwan, ya ƙara tunawa. In an tambaye ka wane ne Ubangijinka, Allah ne. Wane ne me addininka, Musulunci. Waye annabinka? Annabi Muhammad. Waye me littafinka? Alqur'ani. Don an zo su ne a imma ɗinka, sai ka lissafo su, sai mu lissafa wa mamaci yana kwance a cikin kabarinsa kuma yana ji. Amfani wannan talƙini din shine wannan gwagwarmayar da aka sha ta ɗaukar rai tana mantar da abubuwa da daman gaske. Lokacin da mala'ika zai kawo ziyara ɗaukar rai, to yakan sa abubuwa da yawa, saboda mutum zai shiga wata, zai ga wata sabuwar rayuwa ne, kamar yadda yake kashamna an ka gida aka fa basurkal yau hadid. A lokacin mutum zai ga abubuwa waɗanda bai taɓa sawwara su a cikin ƙwaƙwalwa. Mutum bai taɓa ganin mala'ika ba, sai ranar zai gan shi. Ka tashin hankali ko daga nan ma ya isa. Saboda haka sai a yau mutum wannan talƙini ɗin, saboda haka sai ya dawo cikin memory ɗinsa, sai ya tuna yadda idan malakai ne sun zo za su tambaye shi, to sai zama Allah subhanahu wataala ya ba wa harshen sabati, sai ya ambata wannan. Wannan lallai alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala bisa wannan ni'ima da ya mana na fahimta waɗannan a'imma alaihi salam. Sannan bayan kabari kuma har wala idan an tsallaka ta wajen ƙetare siraɗi ma, nan ma akwai tambaya. Cikin Alkur'ani Allah ta'ala yana cewa waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsayar da su, lalle su abin tambayo ne. Hatta daga cikin malaman ahli sunna akwai waɗanda suka fassara cewa abin tambayo ne akan wilaya a immatu Ahlul Bait alaihi salam. Za a tambayi mutane dangane da wilayan Ahlul Bait. In mutum ya amsa shi ne ya ƙetare siraɗi cikin sauƙi, in kuma bai amsa ba to komai zai iya faruwa. To wannan dai ta goma shine mun gode Allah subhanahu wataala. Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, kamar yadda shi an haife shi 15 ga wata na Ramadan, ko dai ya zama biyu a shekara ta biyu ko kuma shekara ta uku bayan hijira. To lokacin Da aka haife shi, an kawo shi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Na akwai ruwayoyi guda biyu. Akwai ruwayan Asma binti Umais, wanda ita ta ruwaito ruwayan directly, akwai kuma ruwayan da ta ruwaito daga Sayyida Zahara salamullahi alaiha, cewa lokacin da aka haife shi an kawo shi gaban manzo sallallahu alaihi wasallam a lulluɓe a cikin yellow ɗin tufafi, yawa kuma wannan kala ɗin na kyalle kenan za mu ce, ko tawul. Sai manzo Allah ya ce, ba na ce ku kawo mini shi a cikin farin tufafi ba, me yasa kuka kawo mini shi a cikin yellow ɗin tufafi? Yasa aka mai da shi, aka cire wannan yellow ɗin, aka dawo da shi a cikin farin tawul. To idan ruwayan ta Asma'u bint Umais ce wadda ta ruwaito daga Sayyida Zahara, akwai iskali. Iskalin shine, wane ne manzon Allah ya ba umarni cewa a kawo shi a cikin farin kyalle ko bai kawo shi ba? An gane iskali. Kenan zai zama ko dai directly su Sayyida Zahara manzon Allah ya ba umarni cewa a kawo shi a cikin farin kyallen, kuma sai zama ita kuma Sayyida Zahara ba za ta taɓa saba umarnin manzon Allah ba. Dan lalle manzon Allah bai ji daɗi ba da aka kawo shi a cikin yellow ɗin tufafi. In kuma ita Asma bintu Umais ɗin ita ce aka gayawa, to ita daman ba matsala, za ta iya saba umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama, duk da kasancewar ta mace ce saliha, amma dai tunda ba ma'asumiya ba ce, zai iya ya zama ta saba umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam. To ala ayi halin ne, in wacce ruwaya ce akwai iskali, in kuma wannan ruwayan ce to abin yayi daidai kenan. To ala ayi halin dai shi manzon Allah ya so a kawo shi dama a cikin farin kyalle, bai so a kawo shi a cikin yellow ɗin kyalle ba. Wasu sun yi ta'alilin hakan da cewa saboda Imam Hassan a sanin manzon Allah a ƙarshen rayuwarsa za a ba shi guba ne, in an ba shi guba gaba ɗaya jikinsa zai yi yellow, kuma zai dinga aman hantarsa, kamar yadda ainihin mala'ika ya sanar da shi manzo sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne ma tun a lokacin manzon Allah ya kyamaci yellow ɗin kyalle. Amma na fa kususiya ce ta Imam Hassan alaihi salam, kada idan an yi haihuwa a wani gida an kawo yaro a cikin yellow ɗin kyalle mutum ya ce to ai wannan ya saba wa sunna. Wannan kususiya ce ta Imam Hassan alaihi salam, amma dai zai zama kenan sanya yaro ɗin a cikin wato tawul wanda yake fari to shine afdal, shine abin da yafi. Saboda bayan haihuwar Imam Hussein alaihi salam shi ma sai aka kawo shi kuma a cikin farin kyalle kamar yadda aka gabata akan Imam Hassan alaihi salam. To bayan an kawo shi gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya karɓe shi ya rungume shi, sai ya sanya harshensa a bakinsa, Imam Hassan ya rinka zuƙan yawunsa. Sannan manzo Allah ya masa kiran sallah a kunnensa na dama, ya masa iqama a kunnensa na hagu. Sannan ya waiwaya ya ce to wane suna kuka sa mishi? Wane suna aka sa mishi? To daman ita Sayyida Zahara ta tambayi Amirul Mu'minin da cewa wane suna za a sa mishi. Amirul Mu'minin ya ce lalle ni ba zan yi rigayi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda haka na bar lamarin a wajen manzon Allah. Sai aka ce wa manzo ai an ba al'amarin ne a hannunka, kai ka zaba masa suna. Sai manzo Allah ya ce to ni kuma ba zan rigayi Allah subhanahu wata'ala ba. Rufe bakinsa ke da wuya sai ga mala'ika ya zo ya yi sallama ga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa wannan ɗan naka ka ambace shi da sunan ɗan Harun, ɗan gidan annabi Harun, wanda yake waziri ne na Annabi Musa alaihi salam. Shi kuma Amirul Muminin waziri ne na manzo sallallahu alaihi wasallama. Saboda aka ambace shi da wannan sunan. To shi ne sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya sanya masa suna Hassan, kamar yadda lokacin da aka haifi Imam Husaini shi ma Allah subhanahu ta'ala ya aiko cewa a sanya masa sunan ɗaya ɗan Haruna ɗin.
To shine sai aka sanya masa shi kuma Imam, aka sanya masa Hussein alaihi salam. Tsakanin Imam Hassan da Imam Hussein kimanin kamar watanni 10 ne, ba 'yan biyu ne ba kamar yadda mutane suke tsammani. An yi tsammanin cewa an haifi wannan yanzu kuma in an jima an haifi wannan, ko an haifi wannan yau gobe an haifi wannan. Lalle ba haka ba ne. Tsakaninsu akwai tazara ta kai akalla wata 10. Mu al'adarmu ne nan Hausa, idan an haifi mutane, idan an haifi 'yan biyu, to sai a sanya musu Hassan da Hussein. Kuma lalle wannan wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, wanda yake nuna ɗamfaruwanmu da kuma soyayya mutum asalin asali da wannan gida mai albarka na manzo sallallahu alaihi wasallam. To sai zama an sa mishi wannan suna na Hassan alaihi salam. Ranar 7 da ta zo, manzo sallallahu alaihi wasallam da kansa ya siyo raguna guda biyu, kamar yadda aka siffanta a cikin ruwaya, amlahaini, ma'ana masu kiba masu mai guda biyu aka siyo, aka zo aka yanka masa a matsayin ragunan suna. Sannan aka ɗauki cinya aka ba wa ungozoma, aka haɗa mata kuma da dinarori. Sannan aka yi wa Imam Hassan aski. Da aka yi aski, wannan gashin aka ɗauka aka je aka auna shi a sikeli, a mizani, sannan aka ba da sadakan dinari da daidai nauyin shi zinari ɗin. Wannan abin yakan ɗan yi mana wahala mu a nan gurin. Ban san me yasa ba, ko dan ba mu da dinari ɗin ko kuma sikelin ne babu. Sikeli ne da akwai shi. Idan aka yi maka haihuwan aka yi aski, in ka ɗebi gashin ka je wajen masu sai da kusa, ko akwai sikeli a gurin, sai a je a ɗora gashin kilo ne shi, to a wannan gashin ba zai nauyin komai ba. To akwai hikimar da ake yi. Za su sanya gashin, sai su ɗan sanya misali, sai a sanya gashin, sai a sanya 3 kg misali, an gane ko kg a ya girma da yawa ko sai dai gram yau. To sai a samu ko misali wani ɗan abin nan ƙarfe wanda bai wuce ko ta ‘yar darma wadda ba ta wuce nauyin kama a ce 1 gram ba misali, sai a haɗa da gashi, kuma sai a ɗora wani 1 gram ɗin misali ko 1 point wani abu gram a ɗora a nan gurin. To daga nan ne za a iya gano cewa to nauyin gashin yanzu ya kai nauyin gram kaza. To sai kuma mutum ya garzaya Kano, sai ya je wajen 'yan sai da 'yan kunne, sai ce to nauyin gram kaza na zinari zai yi nawa? Su ce gram kaza na zinari zai kama naira dubu kaza misali. To sai mutum ya zo ya ba da wannan a matsayin sadaka. Wannan sunna ce kuma tana da gaya muhimmanci, wanda na san da yau mu nan kila ba a taɓa yin irin wannan ba, amma dai wannan dai ƙofa ce a buɗe, yana da muhimmanci ya zama an yi wannan. To bayan wannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya wani abu ana ce da shi khaluq. Sai aka bayan an yi aski din, sai aka shafe kan Imam Hassan alaihi salam da shi. Kafin nan a lokacin jahiliya su suna shafe kan yaro ne da jinin ragon da aka yanka mishi. Sai a ɗebo jinin ragon sai a shafe kan yaro. Sai manzo Allah ya ce a'a, wannan shirka ne. To a madadin wannan shine sai aka ɗauko wannan abin da ake kira khaluk, sai aka shafe kan Imam Hassan alaihi salam da shi bayan an yi masa wannan aski. To haka ainihin wato manzo sallallahu alaihi wasallam ya gudanar dangane da Imam Hassan alaihi salam. Wannan a taƙaice kenan dangane da abin da ya shafi haihuwarsa. To Imam Hassan, kamar yadda ce, yana daga cikin ma'asumai alaihi salam, wanda kuma ga baki ɗaya rayuwarsa abun koyi ce gaba ɗaya, tun daga yarinta ko har manyanta da girma da sauransu har zuwa barinsa duniya, gaba ɗaya rayuwarsa abun koyi ce. Saboda dama su a imma alaihi salam an ajiye su ne, inna ma ju'ila Imamu li yutamma bi. Shi amfanin imami, an sanya imami ne domin a yi koyi da shi. Ko imami na sallah, ai kaga amfaninsa shine ne in ya ce Allahu akbar ya tafi ruku, kai ma ka ce Allahu akbar ka tafi ruku. In ya ce sami Allahu liman hamidahu ya dago, kai ma ka ce sami Allahu liman hamidahu ka dago. Ka yi abin da yake. Su ma a'imma alaihi salam duk abin da suka yi To abun koyi ne a gare mu. Saboda haka rayuwarsa gaba ɗaya cike take da abun koyi. To kuma kamar da ce, abun koyi ɗin zai iya zama directly wanda za mu gani mu kwaikwaya, ko kuma ya zama ta hanya ce da zai zama mana ta goma shi mu a gare mu. Abin da nake nufi da wannan misali, Imam Hassan lokacin da suna ƙanana, shi da Imam Husaini, akwai lokacin da suka kwana suna kuka, wanda manzo da kuma Amirul Muminina su ne masu lallashi, su ne masu lallashi. Sun kwana suna kuka. Saboda haka aka wayi gari manzo Allah alamun gajiya na rashin bacci da innan sauransu dai haka. Mala'ika Jibril ya zo sai ya tarar da su a cikin wani yanayi, duk idanuwansu sun yi abin nan, ba su bacci ba saboda kukan Hassan da Husaini. Sai mala'ika Jibril tambaye su, me yake faruwa ne? Sai suka ce ai gashi gashi. Sai mala'ika Jibril ya ce, to albishir a gare ku, wannan kukan da suka yi zai zama suna da 'yan shi'a, akwai waɗanda za su zama 'yan shi'a su. To 'yan shi'a su idan sun zo, ‘ya'yansu daga haihuwa zuwa shekara 7, duk kukan da za su yi to zai zama za a rubuta iyayensu ladar faɗin la ilaha illallah. Yaro tun daga haihuwarsa har zuwa shekara 7, yauwa, in yana kuka, ke uwa albishirinki, la ilaha illallah cikin littafi. Sannan daga shekara 7 kuma har zuwa shekara wata 7 ɗin ta gaba, shi kuma duk kukan da zai za a ringa rubuta masa astaghfirullah, istighfari ne ga mahaifansa, ana nema musu gafara ne. Sannan har walayo ya ce kuma ‘ya'yansu su ‘yan shi'anku idan sun zo, duk abin da suka aikata kafin suka yi haddin balaga, to na daidai za a rubuta a mizanin iyayensu, za a rubuta a littafin iyayensu. Idan ɗanki wanda bai balaga ba ya yi azumi, amma fa ba mun ce a tilasta yara su dinga yin azumi ba, kada saboda ku ku samu lada ba, a'a, in za su iya su. Yawa, idan 'ya'yanku suka yi azumi to ladan zai tafi zuwa ga littafin ku ne. In suka yi sallah ladan zai tafi zuwa ga littafin. Amma in suka aikata ba daidai ba kuma lashe alaihim, ba za a rubuta muku ba daidai ɗinsu ba. Amma in suka yi daidai za a rubuta muku, amma ba daidai ba ba za a rubuta muku ba. Daga nan har su balaga su ma a buɗe musu littattafai, sai zama yanzu da abin da suka yi ana tasjilinsa kuma ana rubuta musu. To wannan ainihin wani tagomashi ne da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa su 'yan shi'an wannan gida albarkacin waɗannan a'imma alaihi salatu wassalam. To sannan Imam Hassan alaihi salam ya kasance daga wato ya shiga zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam. An gane, ya shiga zuciyar manzon Allah, ma'ana manzon Allah ya so shi matuƙar so. In za mu yi amfani da wannan, in ya inganta mu ce ya shiga zuciyar manzon Allah, in ya inganta kenan, to sai mu ce ya shiga zuciyar manzon Allah. Saboda ai muna ta faɗa cewa shi ita zuciya ba a sa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da irin soyayya da kake wa mutum, to soyayya ta tsaya dai iya ƙirji, amma kada ta shiga zuciya. Soyayyan Allah ce kawai take ake sa ta a cikin zuciya. To in ya inganta mu ambaci wannan, to sai mu ce soyayya Imam Hassan ta shiga zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzon Allah yana kan mumbari yana huɗuba, yana cikin huɗuba ranar huɗuban, ko dai ba dai a faɗi ko dai ta juma'a ko kuma ta idi, sai ya hango Imam Hassan da Imam Hussein sun taho suna wasa, irin suna ɗan tada kura ɗin nan suna ƙanana. Manzon Allah saboda tsananin san da yake musu ya kasa jurewa, sai da ya bar huɗuban da yake yi, ya sauko ɗaf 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 daga kan mumbari, ya je ɗauko Imam Hassan da Imam Hussein, ya rungume Imam Hassan a nan, ya rungume Imam Hussein a nan.
Sannan kafin ya ci gaba da huɗuba ya ce lallai Allah ya yi gaskiya, inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Shi lallai Allah ya yi gaskiya, dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne. Ya ce da na hango su sun to ban iya jurewa ba, ba zan iya jurewa ba saboda tsananin san da nake musu, har sai da na je na ɗauko su. To su san su ba fitina ba ne ba. Yawwa, wannan innama amwaluk, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne a matsayin wa'azi a gare mu, kuma a matsayin izina a gare mu, mu masu 'ya'ya waɗanda suke ba ma'asumai ba. Amma su waɗannan ba fitina ba ne, Imam Hassan da Imam Hussein ba fitina ba ne. Amma dai wannan tunatarwa ce, kamar yadda dama aya ce ta Alƙur'ani cewa dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne a gare ku. Saboda me? Saboda fakam da yawa kowa dai ya san alaƙar da ke tsakanin musamman abin nan mata, san da suke yi wa ‘ya'ya. Ko ya abu ya samu ɗa yanzu akan ɗa, ita mace bata, ko in ce iyaye ba su ki ba ma a tashi duniya gaba ki duk abin da za a yi. Yanzu mace ko da hijabinta sai ce ɗamara ta ce za ta fito a yi kokowa saboda ɗanta. An gani? Saboda haka su ‘ya'ya fitina ne, kuma fakam da yawa wasu ‘ya'yansu sukan zama sanadiyan halakarsu. Eh mana, kamar yadda a cikin tafsir da muke yi ko kamar kwana nawa da suka wuce, ok, na ƙarshe ne da muka yi ko shekaran jiya, mun ambaci Khidir da wannan yaro ɗin da ya zo ya tarar da shi a cikin jama'a ko da kyakkyawan sifa da kyakkyawan kama, wanda yaron shi ne ya fi kowa kyau ma a cikinsu, ya fi kowa haske. Amma Khidir ya ɗauke shi ya fille masa wuya. An gani? Saboda za a faɗa mana tawili ɗin. Inda mun yi karatun jiya to da jiya za mu ji tawili ɗin, amma gobe za mu ji tawili ɗin. Amma tawili ɗin kafin gobe shine cewa shi wannan yaro ɗin idan ya girma zai zama sanadiyan halakan mahaifansa. Su kuma mahaifan nasa muminai ne. Shi kuma Allah saboda luɗufi, ko wata ka'ida a shi'anci da muke kira ka'idatul luɗuf. Gobe mun zo za mu karanta wannan ka'ida. To saboda a ƙarƙashin wannan ka'idan ne Allah subhanahu ta'ala ya so ya zama su waɗannan ‘ya'ya ɗin ba su ko shi yaro ɗin bai girma ba, ballantana ya zama sanadiyan halakan waɗannan mahaifan nasu waɗanda suka muminai ko masu ikilasi a imani ba. An gani? Sannan Amirul Muminina ya gaya mana dangane da Abdullahi bin Zubair cewa shi Zubair bai gushe ba yana ainihin soyayya da kuma muwalati da Ahlul Bait har ɗansa Abdullahi ya girma. Da ɗansa Abdullahi ya girma yanzu sai ya farraka tsakanin Zubair da kuma muwalati da Ahlul Bait alaihi salam. Da a ce tuntuni Allah ya ɗauke ran Abdullahi to da Zubair bai samu matsala da su Amirul Muminin alaihi salam, amma dai albarkacin ɗansa ne ya zama ya samu wannan matsala ɗin, ya zama yanzu ya rasa wannan wilaya ɗin tashi. Kaga kenan inna ma amwalukum wa auladukum fitna, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ambata. Amma dai su a imma alaihi musallam a matsayin su na ma'asumai, lalle su ba fitina ba ne. Yawwa, kuma lokacin da ɗan gidan manzo sallallahu alaihi wa sallama Ibrahim Mu'azzam ya rasu, manzo Allah ya yi kuka sosai, ya yi kuka sosan gaske. Har ma da aka zo sanya shi kabari, manzo Allah bai shiga cikin kabari din ba, sai bar ina jin su Amirul Mu'minin na su wannan Hamza su suka shiga cikin kabarin suka sakar da shi, suka saka shi. Da aka tambayi manzo me dalili, sai ce ina jin tsoron kada wajen saka shi kabari in samu jaza a cikin raina kuma ɓata ladana, shi yasa ma na ki shiga kabari. An gani? To duk wannan wasu masadik ne da suke nuna cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna. To shikenan. To a gurguje da yake lokaci ya riga ya tafi, to ai mun cinye mintuna. Dama mun ce da minti 40 za a tashi, gashi har da minti 44. To za mu wadatu da ɗan abin da muka ambata, da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ɗan ji, ya tabbatar da mu ƙarƙashin wilaya da kuma jagoranci na waɗannan a'imma alaihi salam.
Ya ƙara jagoranmu Maulanmu Sai Zakzaky lafiya da tsawancin kwana, ya cika masa burinsa na ganin tabbatuwar wannan addini namu a wannan nahiya tamu. Allah subhanahu ta'ala, abin da yake damun mu Allah ya mana maganinsa, ya biya mana bukatotun waɗanda suke na alheri ga baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله, mun ji takaitaccen bayani dangane da munasaba ta Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam daga bakin Hujjatul Islam Malam Magaji Mai Wada, wanda ba lokaci kuma mun taƙaice lokacin kamar yadda aka saba tashi. To duk da dai an samu ɗan ƙaruwar lokaci ma na minti 10, amma kamata a ce an tahi 10:30. Alhamdulillah, muna jiran masu walima su fito su ɗan raba abin da ya sauka. Bayan nan, kamar yadda malam ya faɗi, a wani yana faɗin wata nukuda, sai na kalli yan uwa soci ba maki hada barazana, kada ya kasance kuma ana tattikan yaro dan ya kuka ana samun wannan ladai. Ko yawa kakka tsunkule yaronka kuma kakka abin nan, kuma in yana kukan dai to Allah ne ya datar da kai, shi ne kawai magana. Yawa, to yana jawo hankalin iyaye mata da maza, kada a ita tikan yara dan ya kuka ki samu lada. Ba wannan magana, in yayi Allah ya datar da ke, asusun ki ya karu. Sannan lokaci guda akwai wani ma'ana shi malam ya kawo mana wani abu da za mu ibra a cikinsa, cewa shi yaranmu da muke da su tun yanzu mu ƙara mu tarbiyyar da muke da su, mu ƙara musu cewa tun kafin su kai mun sunul bulugh a ce sun koyi abubuwa da daman gaske, ko don kwaɗan cewa idan suka yi mu za a ba ladai, ko ba haka ba ne? Kaga abin da ya shafi sallah mu koya musu, in sun dace da daidai muna da ladai. Abin da ya shafi azumi, in sun dace da daidai muna da ladai. Amma kan mu tilasta musu sai ka ɗau azumi, sai ka ɗau azumi ko dan mu samu wannan abu nan. Wannan ma ba wannan magana. Shi yaro in bai isa ba ko bai isa ba a bai shi, amma yana da kyau samu wannan tarbiyya din. Kuma dai alhamdulillah yaran mu za mu ce da kansu suke cewa za su yi, ba tilasta su muke ba insha Allah. Bayan nan kafin su gama rabon walima, malam ya ɗan yi tsokaci sosai akan Imam Hassan alaihi a wannan ɗan zaman ba ƙaramin karatu aka saki ba, cewa Imam Hassan alaihi salam saboda san da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake masa, akwai lokacin da
Sun ɗauke wutan ne?
Ba wani ya taɓa can wayan ce ne.
Ai ba za a ji ba.
Kamar yadda nake faɗi cewa akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, Imam Hassan da Imam Hussein kamar yadda zuwa rawaya suka hau kan kafaɗinsa, amma saboda san da yake musu ya bar sai da suka gaba abin da suke suka motsa, sannan ya ci gaba da gudanar da al'amuransa. Wannan soyayya ce, wannan soyayya ce. Saboda ga san da manzo Allah yake musu ya wuce iya tunaninmu, ya wuce tunaninmu. Sannan lokaci guda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su a cikin ruwaya da cewa su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Wannan kaɗai wata falala ce tasu da kususiya da Allah ta'ala ya musu, cewa duk wani wanda zai shiga aljanna to su ne shugabannin sa fa. Shi yasa kafin bayyana, kafin sai da Allah ya sanar da mu cewa su wane ne waɗannan, abin da aka ɗauka al'umma Imamu Hassan da Imamu Husaini mutum yara ne. A ba haka ba ne. Ashe sai da malam ya sanar da mu mun gane ashe cikin su ma sun yi auratayya, sun yi ƴaƴa, ba ƙanana ba ne da ake ɗauka. Kamar in aka ɗauko batun sai da Zahra salamu alaiha, ita ma ya ga kamar ƙarama ce, amma al'amarin ba haka ba ne. Ta yi shekaru da daman gaske, wajen shekara 10. To haka su ma yau daga mai shekara 60 da kaza, 50 da kaza, kaga an tafi.